بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله a wannan rana ta Laraba 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, wanda ya daidai da 20 ga watan April 2022, a tafsirin da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Jafar Mahmud Adam wanda yake Sharaɗa Turba. Muna nan cikin Suratu Ali Imran. Za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما وكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yake cewa: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, shin baka yi duba ba, baka ga waɗanda aka bai wani kaso, wani rabo na daga littafi wanda Allah ta'ala ya saukar daga sama? Wannan mutanen Allah ya musu wannan ni'ima ta ba su littafi wanda yake kunshe da shari'o'i, wanda yake kunshe da tsarin rayuwa yadda Allah ta'ala yake so ɗan adam ya rayu a ban ƙasa dangane da abin da ya shafi umarni da hani. Da aka ba su wannan littafin, ga halinsu: yud'auna ila kitabillah, ana kiransu zuwa littafin Allah. Idan aka kira su zuwa littafin Allah, thumma yatawalla fariqun minhum liyahkuma bainahum, ana kiransu zuwa ga littafin Allah domin littafin Allah yayi hukunci a tsakaninsu, tunda shi aka ba su. Thumma yatawalla fariqun minhum, sannan kuma sai kaga wani tsagi, wani ɓangare daga cikinsu suna juya jikinsu su ba da baya, wahum mu'ridun, kuma suna masu bijirewa da zukatansu. Me yasa suke wannan juya jikunkunansu su ba da baya? Me yasa suke wannan bijirewar da zukatansu in an kira su zuwa littafin Allah don ya hukunci a tsakaninsu? Zalika, wannan abin da suke, bi annahum qalu, saboda su sun ce a faɗarsu, a ƙudurinsu, a rayawarsu, lan tamassanan naru, abin da suke faɗa, wuta ba za ta taɓa shafanmu ba, illa ayyaman ma'adudat, sai wasu 'yan kwanuka ƙididdigaggu 'yan kaɗan. Sukan ce su wuta in ma ta tashi taɓa su, in ma sun shiga za su fita, kwana 7 ma za su, a wata ruwaya ta Ibn Abbas haka suke faɗa. Wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, sannan yana ruɗarsu a cikin addininsu abinda suka kasance suna ƙaga. Kaga wannan kansu suke ruɗa. To wannan abin da suka kasance suna ƙaga shi yake ruɗarsu, cewa in ma sun shiga wasu 'yan kwanuka ne ƙididdigaggu, wasu 'yan kwanuka ne 'yan kaɗan, wasu 'yan kwanuka ne masu iyaka za su shiga su fita. Allah ta'ala ce: fa kaifa idza jama'anahum, yaya halin su zai kasance wa mutanen, yaya aikin su zai kasance wa mutanen, idza jama'anahum, idan muka tattaro su, liyaumin, a wani wuni wanda wannan wunin la raiba fi, babu kokonto, babu shakka cikin zuwansa. Sannan a wannan wunin kuma yaya halinsu zai kasance idan wa wufiyat kullu nafsin, Aka cika wa kowace rai bima kasabat ko kuma ma kasabat, abin da ta aikata. Wahum la yuzlamun, sannan kuma ba za a zalunce su ba ta hanyar ƙara musu zunubin da ba su ba, ba za a zalunce su ba ta hanyar tauye musu wani kyakkyawa da suka yi. To wannan ayoyin guda uku, idan muka lura, Allah ta'ala yana ba da labari a cikinsu dangane da hali na Ahlul kitabi, wanda Allah ta'ala ya yi musu ni'ima. Ni'iman nan da ya yi musu ita ce ta hanyar ba su littafi da ya yi, amma kuma sai kaga suna da wata ɗabi'a wacce ba haka ya dace su yi ba. Tunda Allah ta'ala ya musu ni'ima ya ba su littafi, to abin da ya wajaba a kansu shine su kasance su ne a ƙawamun nas, mafiya daidaituwan mutane, tunda su suna da littafi daga sama saukakke, Allah shi ya ba su, mahaliccinsu ne ya ba su littafi wanda zai gudanar da tsarin rayuwarsu. To kaga abin da ya kamata ga waɗannan mutanen su zama su ne a ƙawamun nas, su suka fi mutane hawa kan tafarki madaidaici a wannan zamanin nasu. Sannan kuma su ya kamata a ce sun fi kowa saurin jawuwa, sun fi kowa saurin miƙa wuya zuwa hukunce-hukuncen Allah, tunda su Allah ya bai wannan littafin, an musu baiwa. Ba ummiyina ba ne ba, Ahlul kitabi ne, an ba su littafi saukakke daga sama. Kaga abin da ya dace ga wayannan mutanen su miƙa wuya, abin da ya dace ga wayannan mutanen su fi sauran mutane hawa kan tafarkin daidai, saboda su littafi ne ke musu jagoranci, littafin nan kuma saukakke ne. Amma kuma sai ka ga wayannan mutanen, Allah ta'ala sai ya ba da labari, idza du'u ila hukumil kitabi tawalla fariqun minhum. Idan aka kiraye su zuwa hukuncin da wannan littafin ya kunsa wanda Allah ta'ala ya saukar da shi, sai ka ga wannan mutanen wasu ɓangare, wani tsagi daga cikinsu ya juya, ya ba da baya, ya juya, ya karkatar da jikinsa, ya bijire, bai mika zuciyarsa zuwa ga littafin ba. To wannan kuma shine kaiwa matuƙa ga a zargi wa'annan mutanen. Da ma wanda ba a bashi littafi ba ne ya kangare littafi, shi ma abin zargi ne, amma wanda aka wa kangarewa ya fi zama abin zargi akan wanda ba bashi ba. To ayar talhisinta, duk da malamai sun yi magana da dama, mai a tafsirul Wasit ya kawo zantuka wajen guda uku sababin saukar wannan ayar. To amma al-Imam al-Qurtubi ya tattare talhis na dalilin sauka. Dalilin saukarta shine wayannan Yahudawan suna da wasu makarantarsu wacce ake ce mata Baitul Madaris. Wannan Baitul Madaris taruwa suke a ciki. Idan suka taru a ciki suna ilimanta, suna koyar ilimummukan da ya shafi littattafan Attaura da Injila da sauran kuma wasu littattafa da aka saukar. Yahudawa sukan taru a wannan Baitul Madaris sai su riƙa koyon wannan littafin, sai su riƙa koyar wa'annan ilimin makan. Ran nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga. Da ya shiga gurinsu suna wannan darasussukan nasu, sai suka tambaye shi, suka ce masa, ya Muhammad, ala ayyi dinin kunta, akan wannan addini kai ka kasance? Sai ya ce musu dinul Islam, addinin musulunci. Sai su kuma suka ce su ka suna kan addinin Annabi Ibrahim. Kaga su ba sa kan musulunci, amma saboda masu wani matashi da wata matashiya a matsayin ana musu, ana tuhumtar su da zina, an tabbatar Abdullahi bin Salam ya musa ya ce akwai rajamu a cikin Attaura, akwai rajamu a cikin littafin da yake hannun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a karanta domin a yi wa'annan mutane guda biyu da matashi da matashiya haddi na rajamu. Ana karantowa, ana karantowa, an zo daidai gurin masu karantowa sai suka rufe gurin, sai suka tsallake ayar rajamu. Sai Abdullahi bin Salam bayan sun karanta aya ta gaba, bayan sun tsallake, sai ya ce ku ɗaga hannunku daidai gun da kuka rufe, ku karanta ayar gun da kuka rufe, saboda shi ya haddace gurin. Ana karanta sai aka ga rajamu. Sai Annabi ya ce to wannan hukuncin nasu mu ma a cikin Alkur'ani shine, ku yi musu wannan. Sai suka juya kuma suka bar wannan hukuncin na littafinsu saboda ba sa so, sai ba su yi ba.
Kaga abu na biyu kenan. To abu na uku kuma inkarin su ga nubuwa muhammadiyya, suna inkarin annabtakar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai, bayan kuma annabtakarsa abar tabbatarwa ce a cikin littattafan da ke hannunsu, suna da ilimi a kanta, sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Irin yadda suka san 'ya'yan cikinsu haka suka san annabi annabi ne. Allah ta'ala ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan da suka haifa, sun san cewa annabi ne. Sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Alkur'ani haka nan suke cikin littattafansu. To sai al-Imam al-Qurtubi sai ya tattara gaba ɗaya, ya ce ayan nan in ma ta sauka sakamakon wato inkari da jidali da jayayya, suka karkace suka kisibi abin da ya zo a cikin littafinsu wanda yake tabbatar da annabcin annabi, ko ku sun kangare abin da ya zo cikin littafinsu wanda yake tabbatar da hukunci na rajamu, ko ku sun kangare abin da ya zo a cikin littafinsu wanda yake tabbatar da cewa Annabi Ibrahim musulmi ne. Kaga wayannan guda uku, abin da ya shafi Annabi Ibrahim da addininsa a cikin littafinsu akwai hukunci ne na littafinsu. Abin da ya shafi cewa Muhammad sallallahu salamu alai annabin ƙarshe ne, Allah zai aiko shi, idan an aiko shi ku yi imani da shi, a cikin littafinsa akwai wannan. Ko ku abin da ya shafi mazinaci da mazinaciya wanda suka yi aure a jefe su in suka yi fasikanci na zina, a cikin littafinsa akwai. To an kira su zuwa wannan hukuncin wanda akwai shi a cikin littafinsu, kuma littafin nan da suke tunkaho suke ta su Ahlul kitabi ne, su aka ba wa littafi, su ne masu bin addinin sama wanda ya zo daga Allah, ba ku Larabawa ummiyin wanda ba ku da littafi, ba ku iya karatu ba ku iya rubutu ba, babu ilimin littafin da Allah ya saukar a cikin kirazanku a tare da ku. To ku waɗanda aka bai littafin, alam tara, shin baka gani ba kai mai karatu? Wannan istifham ne litta'aji na mamaki, mamaki ne, shin baka gani ba? Tambaya ce wacce a cikinta take fa'idantar da mamakin wanda yake tambayar, wanda take fa'idantar da kai da ake tambaya ake cewa baka gani ba. Idan ka gani abun mamaki ne sanda ka ga abun, baka yi duba ba. Ilal ladina, zuwa waɗanda utu nasiban, an ba su suma wani kaso, an ba su suma wani rabo, an ba su suma wani ɓangare na ni'ima min alkitab, na littafi saukakke daga Allah. To abun mamakin, yud'auna ila kitabillah, ana kiransu zuwa littafin Allah wanda aka ba su, liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci a tsakaninsu. Bayan kuma da littafin har zama suke a wannan Baitul Madaris, suna darasin littafin, suna koyan littafin, amma gashi an kira su zuwa wannan littafin domin ya hukunci a tsakaninsu, amma kuma thumma yatawalla fariqun minhum, sai ga ɓangare daga wayannan waɗanda aka bai littafi suna juyawa su ba da baya da jukkunansu, wahum mu'ridun, suna masu bijirewa da zukatansu, ba za su karɓi hukuncin cikin wannan littafin ba. To kaga wannan ai abin mamaki ne. To a cikin wannan kuma yana gwada maka akwai gazawa da narko, akwai aibu da nukusani a cikin wanda Allah ta'ala ya yi masa ni'ima ta wahayi ta hanyar annabawa. Aka bai annabawa wahayi, aka bai annabawa littafi, suka zo aka kira ka zuwa ga hukuncin littafi sai ka bijire. Kullum mumini idan an kira shi zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah sai ya ce sami'na wa ata'ana, shine qaulul mu'minin, shine magana ta mu'minai. Amma duk wanda za a kira shi zuwa ga hukuncin Allah, Allah ya ce, annabi ya ce, ya kuma bijire, ya ba da baya, ya juya keya, ya juya zai tafiyarsa, zuciyarsa ba za ta karɓa ba. To wannan mutumin ya kama tafarkin irin wayannan mutanen na bijirewa da a wasu na ba za su karɓi hukuncin Allah ba. To wannan zalika, kaga wannan ismul ishara ne, sunan nuni ne, amma al ishara lil ba'id, ga abin da yake mai nisa, al muzakkar guda ɗaya, al mufrad ƙwaya ɗaya, namiji. Ismul ishara lil mufrad al muzakkar al ba'id. Zalika, wancan abin da suka yi. Menene wancan abin da suka yi din? Juya baya da kuma bijirewa. Bi annahu, sun yi shi ne sakamakon su Suna cewa lan tamassana naru, wuta ba za ta ƙona mu ba ko an samu, illa ayyaman ma'dudat, sai wasu kwanannuka ƙididdigaggu. Abdullahi bin Abbas ya ce Yahudawa suna ƙudura cewa duniya shekara 70,000 za ta yi, wanda babu wani nasi da ya tabbatar da shekarun da duniya za ta yi. Babu shi, babu shi. A ce duniya shekara kaza za ta yi, ba nassin Qur'ani ko na hadith. Da akwai ku, akwai buƙatar jama'a su san shi, saboda yana da fa'ida, saboda ilimin da ya kunsa. Da tabbataccen nassi ne a Alƙur'ani ko tabbataccen nassi ne daga harshen ma'aikin Allah da akwai. Wannan yana cikin abin da ta'ummu bihil balwa, gari lulluɓe da saninsa, kowa ya zama cikin shiri cewa duniya shekara kaza za ta tashi, yanzu saura nawa. To tunda ba wannan nassin, da akwai shi, akwai buƙatar a san shi, kamar yadda akwai buƙatar a san wasu nassosi wanda mutum yana da buƙatarsa ko dan Isa ɗan Maryam da zai kashe khurujud dabba, sannan kuma da kuma wasu abubuwa wanda suka shafi wato za a haɗe rana da wata, wajumi ash-shamsu wal qamar, a wanda suka shafi wato kecewar sama, mala'iku su zuzzubo su fito su sauko, da kuma wasu su shiga sama, da kuma irin kecewar teku ta haɗe da junanta, da kuma kisfewar taurari, da kuma irin miƙar da ƙasa da za a yi idan duniya ta zo ƙarshe. To kaga wannan duk an faɗa mana: idan shamsu kuwirat, wa idan nujumun kadarat, wa idan biharu fujirat, wa idan quburu bu'thirat, idan sama'un fatarat, wa idan kawakibu intatharat, wa idan biharu fujirat. An faɗa mana irin wannan. Idan sama'un shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat, wa idan al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. An faɗa mana kuma kalla wal qamar wal layli idha asfar, duk an faɗa mana. To wannan duka an gwada mana idan ƙarshen duniya ya zo haka za ta yi. To da a ce da sanda Allah ya ajiye wasu shekaru wanda duniya za ta tashi, da shi ma sai ya ambata. To sai suka ce za ta yi shekara 70,000. Wannan 70,000 ɗin da za su yi, a duk 1,000 za a yi musu azaba kwana ɗaya. Kaga a idan duk 1,000 za a yi masa azaba kwana ɗaya, kwana 70 kenan za su yi a wuta. A wancan athar ɗin, idan ya inganta daga Ibn Abbas cewar su suke faɗa, a duk 1,000 za a yi musu azabar kwana ɗaya, ka kwana ɗaya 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 sau 70 ke kenan, kwana 70 za a yi musu, shine ayyamin ma'adudat, wasu 'yan ƙididdigaggun kwanuka. To abin da yasa kaga nassin Alkur'ani bai zo da wannan ƙididdigaggun kwanukan ba, sunna ma bata zo da kwanuka nawa bane ƙidayar kwanukan, saboda ƙarya ne babu kwanuka. Abin da ƙarya ne babu shi, ai kaga ba za a zo da adadinsa ba ma. Shi kansa asalin illa ayyaman ma'adudat ƙudurinsu ne, rayawarsu ce ta ƙarya, ba su gina ta kuma akan ilimi saukakke daga Allah ba. Sai suka ce wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman ma'adudat, sai wasu 'yan kwanuka 'yan kaɗan. To sannan wannan kuma a wani nassi Allah ta'ala ya ce tilka amaniyuhum, wannan rayawarsu ce. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka ce musu ku zo da dalilanku in kun kasance masu gaskiya. Tunda kaga ba a nan kawai ba, a wasu ayoyin ma Allah ta'ala ya faɗi irin wannan rayawar tasu da suke ne suke rayawa. Sanda suka faɗa a fatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa qalu ha wa idha laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala taqilun aw la ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun wa qalu lan tamassana an-naru haka ne ha فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار شيني نقول وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Me Allah ya ce? Tilka amaniyuhum, wannan duka amani raye-rayensu ne, tatsuniyoyinsu ne, zuki tamallansu ne.
Tilka amaniyu qul, ce ne musu, hatu burhanakum, ku zo da dalilanku na cewar wannan da'awoyin da kai, in kuntum sadiqin. Kaga a ce ƙarya ne wannan zancen, ba za ta shafe su ba sai ayyamin ma'adudat, ƙarya ne. To tunda ƙarya ne, ba haka ba ne, taya kuma za a zo maka da kwanuka? Tunda shi abin da suka yi da awon ma ƙarya ne, balantana a zo maka da kwanukan guda nawa ne? To saboda haka wannan lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat yana cikin amaniyu ahlil kitabi, yana cikin zuke ta mallansu, abin da suka yi na kitabun ra'asi, kawai littafi ne na ka, kawai molanka ne. Molanka shine amani, molanka ne, babu dalili. Ba za a iya gina wani haske na ilimi na hujja da ya zo daga Allah a gina wannan maganar a kai ba, babu. To sai Allah ta'ala ya ce da suka faɗi wannan cewa wuta ba za ta shafe su ba sai wasu 'yan kwana ƙididdigaggu, wanda shi ya janyo suke waccan bijirewa hukuncin Allah da aka saukan musu. Allah ta'ala ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaru, ya ruɗe su a cikin addininsu abin da suka kasance suna ne suna ƙaga zuwa ga Allah, suna ƙagar wa Allah ta'ala, suna ƙagar wa Allah wannan ruɗar su. To kaga wannan a cikinsa da suka yi wannan, sun yi ƙagen wannan zancen ne. Da suka yi ƙagen wannan zancen, sai suka yi tsammanin sa haƙiƙa. Sun yi ƙagen, suna yana cikin abin da suka ƙaƙƙaga suka jona. Wasu kuma da suka zo suka mai baya, wasu ma suka mai, wasu ma suka mai, wasu suna mutuwa, wasu suna zuwa. Sai wanda suka zo daga baya-baya kuma suka tsinci waɗannan tatsuniyoyin, sai suka zaci menene? Gaske ne. Ashe 'yan farko ne suka kudunduno zancen, suka kimtso zancen, suka dammaro shi, suka wato kukkullo shi, suka tunkuɗo. Har kuma da zance ya nisa, sai 'yan baya suke tsammanin gaske ne. To saboda haka da suka zo suke tsammanin wannan hakika ne, fa'amilu ala zalik, sai suka yi aiki akan haka. Da suka yi aiki akan haka, walam yandajaru anil maharim, walam yanzajaru anil maharim, basu kuma injizar, wato basu tsawatu ba, basu tsawatar da kansu ba gabarin haram. Sai shi kenan sai abin ya ruɗe su. In suka yi haram, suka yi haram, kace musu kaza fa haram ne, zai shigar da kai wuta, sai su ce to ai mun shiga ma ba za ta shafe mu ma illa ayyamin ma'dudat. Saboda abin da duk suka kago tun daga can sama sama, na kasan sai suka ɗauka gaske ne, suka kudure, suke raya abin da kakanninsu suka bar su a kai, asalin wanda suka kitso zancen cewar wuta ba za ta shafe su ba. Saboda haka sai ba su tsawatar da kansu ba gabarin haram. Li'anna anfusahum, saboda su a karan kansu, wannan rayukansu, mana'atu, ta hana su, ta hana su su bar wannan haram ɗin. Ransu ta hana su kar su bar haram. Sannan wa garratu, sannan kuma zukatansu sun ruɗe su cewa anna ma'alahum ila aljanna, wai matattarsu zuwa aljanna ne. Su idan suka mutu ma aljanna za su shiga. Kai, aljannan ma suka ce ba mai shiga sai su. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Haka ma suka ce dukkan wanda ba Yahudi ba ko ba Nasare ba, ba zai shiga aljanna ba. Lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Kaga wannan shi ma yana daga cikin abin da wasu suka kitsa, yan baya, yan baya, yan baya kuma suka ɗauka haka. To da suka ɗauka aljanna ta su ce, wuta kuma idan sun shiga ma za su fita. Saboda haka wa kadhabu fi zalika, sai suka yi ƙarya a cikin haka, suka ce Allah ne ya ce musu. Kaga sun yi ƙage. Shine wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna, abin da suke kaga su ce a cikin littafi yau. Fa inna hadha, hakika wannan shine Mummunan yanayi da za su tsinci kansu a wannan ranar shine fa kaifa idza jama'nahum, in muka tattaro su baki ɗaya. Kaga a nan tattarowa yana gwada iko na Allah, yana gwada iko na Allah, tunda shi tattaro wayannan mutanen da sauran halittu na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu za a tattaro su. Mala'iku ma za su zo su kewaye aljanu, aljanu su kewaye mutane, mutane su kewaye dabbobi. Haka za a yi zuba. Ai kaga dabba tana tsoron mutum, mutum ya fi ƙarfinta, sai su kewaye dabbobi. Su ma kuma mutanen da su kewaye dabbobi, aljani ya fi ƙarfin mutum a zubi, sai aljani su kewaye mutane, mala'iku kuma su kewaye aljanu, sannan kuma Allah zai zo. Waje a rabbuka wal malaku saffan saffa. To sannan waji a yau idin bi jahannam, ga jahannama an yi bukin ɗinta, mala'iku 70,000 a kowace sasari guda 70,000, sasarinta guda 70,000 guda ɗaya, mala'iku 70,000 ne suke ke ga halinsu. Yaya kake shi ne Allah zai gama hisabi gaba ɗaya a wani wuni ne miqdaruhu 50,000 sana. Kula ka kana tsaye, an kusanto da rana, ga wannan zubin da aka yi. Wannan kuma bayan an tafi ne an tsaya kawai kafin Allah ya kula mutane ya fara hisabi, abinda suka aikata da gaɓoɓinsu, abinda suka ƙudure a ranar da a cika musu. Kuma kakka kaddara ranar rana ce wacce wani abu zai buya ga Allah. A an tattari ne, wanda ya tattaro kula yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da zai buyan masa. Sannan kuma a ranar za a bujuro, tu'raduna la takhfa minkum khafiya, za a bujuro da ku gaba ɗaya, babu wani abu mai buya da zai iya buyan wa Allah. Sannan kuma tubular sara'ir, za a tone sirrika. Sannan kuma hussila ma fi sudur, abinda yake cikin kira zawon da zuciya ta kudure, Allah ta nufa ba Allah ta nufa ba, dan Allah akai abu ba dan Allah akai abu ba, dan neman yardar Allah ne, dan neman yardar mutane ne, dan shuhura ne, dan neman aljanna ne, dan kwaɗayin rahama ne, dan tsoron azaba ne, abinda yake zuciyarka za a bankaɗe shi a wannan wunin. Kaga tonin silili cikakke kenan. Ta iya yiwa ana ganin wani da riga, sai kuma ka gan shi babu riga. A wannan ne za ka ga wasu mutanen ana ganin su da kwarjini, amma a gun Allah aka tone asirinsu ba su kai ya fuffuken sauro ba. Nauyinsu bai kai fuffuken sauro ba, amma anan ana ga su ne wasu. A sanda kuma za ka ga ga wani mutum ba komai ba a nan ganin da ake mai, da zai je ƙofar wani gida ma korarsa za a yi. Ya bar nan da yake a wannan gurin, saboda shi ba kowa ba ne. Amma kuma sai ka ga waɗannan kuma a wannan wunin su ne manya. Kaga wuni ne na gaskiya da gaskiya, wuni ne na hakika. Amma kaga a duniya akwai abin da yake lulluɓe wa mutane, inda za ka ga daga cikin abin da ya lallaba na Banu Isra'il, annabi yake faɗa, a wata mata tana bai jaririn ta nono, wani ya zo ya girma da kwalliya, ya sha ado, ya sha kwalliya, ga dokin Azurta kuma wanda kaso da ghairi hisab, ba tare da kayi ƙididdiga ba, ba tare da kai masa ɗaya da ɗaya, biyu da biyu ba, kai masa kawai babu ƙididdiga, ka azurta shi kawai ba tare da wata ƙididdiga ba, ba tare da wani lissafi ba, ka azurta shi ta inda baya zato. To wannan ayar, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fatahu Makka, ya buɗe Makka, sai ya ce wa sahabbansa, saura kuma Farisa da Rum, su ma za mu buɗe su. A Farisa, Iran a yanzu da wanda suke ƙarƙashinta, akwai Kisra, a Rum akwai Kaisar. Sanda ya ce saura Farisa da Rum, sai suka yi mai dariya. Yahudawan da suke Makka suka ce, a'a, kakka yi kankan ba, kakka yi garaje, tsaya dai iyaka Makka ɗin dai da ka buɗe. Amma kuma dan ƙarfin hali ka ce kaman kai za ka buɗe Farisa, ka karɓe gidan sarauta na Farisa, ka karɓe na Rum, tunda su ne Imbratoriya Farisiya, Imbratoriya Rumiya, su ne veto power na wannan lokacin, su ne kaman American yanzu, ko kuma kaman sanda aka yi yaƙin ruwan sanyi, Cold War, tsakanin America da kuma Soviet Union, kaga biyu aka rabu. To sai mu ce kaman Soviet Union ita ce Farisa, kaman ɓangaren kuma Western Bloc, ɓangaren yamma, Turawan yamma, sai mu ce kuma kaman su ne Rum. Kaga su ne.
Ta kafintanci ko sana'a ta tuƙi ko wata nau'in sana'a da sauran, baka tafi komai ba, ka tsara kanka kawai, baka zuwa ko ina. Wannan tsara kan naka da kai, ka tsaya ne don karatun Alkur'ani, don zikirin Allah, don sallah, don tasbihi, don istighfari, don bauta da kusanci zuwa ga Allah. Don haka ka tsare kanka, baka tafi wata sana'a taka ba. A yaren to shari'a shine wannan. Sannan akan yi shi ne a masallaci na Juma'a, tunda Juma'a za ta same ka. Kar ka fita a ce ka tafi da nesa ma, sai ka yi a inda Juma'ar a nan za ta zo ta same ka. Idan kuma za ka iya ka yi a Ka'aba, a Masjidu Baitul Haram, ko ka yi a Almasjidun Nabawi, ko ka yi a Almasjidul Aqsa, shi yafi. Idan ba za ka iya ba, sai ka yi a sauran masallatan Juma'a na kowanne yanki. An gane? To sannan ana yin sa ne kwana 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi a goman ƙarshe, daga daren 21 zuwa ƙarshe idan an ga wata. Sannan ana shiga itikafi, idan za ka shiga, za ka shiga ne da asuba ta daren sanda aka kai azumi na 20. Idan aka kai azumi na 20, ba an ɗauki na 21 ba, ko kuma sanda aka kai azumi, an kai azumi na 20, to asuba sai ka je na 21 ya same ka. Kaga ka kashe da asuba ake ci, in an sallar asuba an sallame, in an sha ruwa daren da aka kai azumi na 20, in an sha ruwa, shiga kenan ba fita ba, shiga. In an sha ruwa an kai azumi na 20, yanzu daren 20 da nawa ne? Da to sai ka tafi masallaci daren 20, sannan ake shigansa. Haka za ka zauna, za ka zauna. To sanda kuma za ka fita, idan an ce an ga wata, ana ganin wata, ba sai ka kwana ba, sai ka fita. Idan kakka kwana, idan an ce an ga wata, sai ka tafi gida kawai, tunda an ga wata ai ganin wata ya tabbata. Idan kuma ba a ga wata ba.